To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Barmushi a Sudan ta Kudu, inda ƙasar Amurka ta kawo shawara ga gwamnatin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa takunkumin tattalin arziki a kan ƙasar Sudan ta Kudu. A can Misira kuma, wata mota mai ɗauke da bam ta faɗi inda ta kashe mutane shidda a wani gini na jami'an tsaro. Barmule ga Indonesia, inda aka kame akalla mutane 27 bayan wata arangama tsakanin 'yan sana da wasu mazauna yankin da ke cikin hatsarin ambaliyar ruwa da gwamnati ta kora. Shugaba Pierre Nkurunziza ya ci gaba da shugabanta ƙasar Burundi a karo na uku bayan da aka rantsar da shi a kan bikin mulki kwanaki 6 kafin hukumar ta kaddamar da ƙarshen aikinta. Da Birtaniya da ministocin Faransa suka ziyarci Erotinar a filin Kale domin bayyana shirin kan dubban 'yan yawon cin rani da suka kafa sansani a nan kusa da inda suke neman hanya zuwa Turai. Jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.